Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Wannan rahoto mabambanta kamar yadda suka fito daga kafafen yaɗa labarai, abin da ya faru daga daren jiya zuwa wayewar garin yau. Kafar yaɗa labarai ta rawaito daga Fox News, daga manyan jami'an Amurka, sun sanar a hukumance cewa a wannan dare za su kai hare-hare, manya-manyan hare-hare, kuma hari mai faɗi, ma'ana za su daki ko'ina a ƙasar Iran dukan da sai ta ji wannan duka. Kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta daɗa kawowa gidan talabijin kamar yadda take ɗaukowa daga gidan talabijin ita ma na ƙasar Iran. Ta kawo cewa ga yanayin hare-haren da Amurka take, musamman akan a wannan tsibirin na Qeshm ya fuskanci hare-hare da sauran wasu yankuna na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma dai inda ya fi ɗaukar hankali shine wannan tsibiri na Qeshm da yake yanki ne da ita Amurkan ta farmaki wajaje na fararen hula. Wani taimakon Allah da Allah ya wa Jamhuriyar Musulunci, har yanzu kusan tun ɗazu nake ta bibiya hukumomi inda hare-haren ya aka kai, an ce an kai kaza, an kai kaza, amma hari ne da ita kanta Amurka ɗin idan Central Command ta kai hari aka samu nasara, da kanta take ayyanawa ta kai hari waje kaza ta kai. To amma ita ma a makance take, bata san me za ta bayyana ba na nasarori da ta yi na wannan hare-hare. To muna daɗa godewa Allah da addu'o'in muminai. Wannan hari, kamar yadda rahoto na ƙarshe ya bayyana, a zuwa yanzu mun samu shahidai mutum uku. Akwai yaro ɗan shekara 2, akwai kuma iyayen shi da aka kai hari gidansu. Ma'ana dai yanzu Amurka ba ta bambance gidajen fararen hula ko gidajen jami'an gwamnati, ba ta bambance wancan base ne na makamai ko na sojoji, kawai a makance take. Yaran nata da suke mata leƙen asiri a bada bayanan sirri an a waje kaza ku kai hari, duk an ba an kame su, wa'inda kuma suka rage sun kasa mata aikin da take buƙata. Wannan nasara ce babba, sabida harin da Iran ta yi wa Amurka jiya, a wani abu Amurka take so ta yi, sabida ta tabbatar da ta faɗi, kuma idan aka haƙura da yaƙin, faɗuwar ta zai fito wa duniya, faɗuwar da Amurka ba za ta sake kuma wani motsi ba. To ya za ta yi? Sai take so ta ɗauke wa duniya hankali, sai ta jefo Saudiya. Amma in ba haka ba, Saudiya, Yemen sun kai muku hari, Yemen sun bayyana mu muka kawo harin nan, amma ku ta'allaka cewa wasu ne suka kai. Kuma wasun nan da kuke so ku kai wa hari, kun san aiki suke tsakaninsu da rundunar juyin juya hali wajen tabbatar da kare 'yan ta'adda da kuka dasa a Iraki domin su kai hare-hare ga masu tattaki. Wannan masu tattaki na Sayyidi Husaini, to akwai rundunar juyin juya hali da ake haɗaka, bodojin da suke da damuwa ake haɗaka ta tsaro wajen kiyaye wa'innan 'yan ta'adda. To ita Saudiya ta ɗauki manya-manyan makamai da jirage ta je ta kai musu hari, sai da ta shahadantar da sama da mutum 20. To amma Iran har yanzu bata waiwayi Saudiya ba, bata ce uffan ba. Amma ita wadda ta sa aka yi harin da wadda aka yi haɗaka, ita Saudiya ta zamo kamar an ɗan sa sojanta ne, amma jirgin Amurka ne, makaman Amurka ne, strategy Amurka ne na kai harin. An yi amfani da Saudiya, ta bayyana ita za ta ɗauki alhakin harin, amma komai na Amurka ne. Da aka yi wannan, Iran ta tashi mai da martani, sai ta yi wa Amurka wani shammata, duka ne wanda har maƙiyan Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun ce ta shammaci Amurka inda Amurka bata taɓa zato ba. Manyan jami'anta ne a Jordan suke shirye-shirye. Haka Iran ta kai makami maka harin da har yanzu an ƙi a bayyana irin ɓarnar da aka yi sabida damuwa da tashin hankali da faɗuwa da Trump ya gani a wannan harin. To harin ya yi mai ƙuna, ya yi mai zafi. Harin ya daki jami'an Amurka. Saudiya ce ta kai hari kuma ƙarƙashin Saudiya, amma an maida wa Amurka hari. To don haka zo kuke ku zame ku ban mu da 'yan uwanmu musulmi.
Ya zamo duniya ta ta'allaka, ba za a ga nasarar mu ba, zai kai kowa maganar da yake ai kaza, yaƙin Iran da Saudi yanzu yaƙi. A'a, ku ne cikakkun maƙiyanmu, kuma mun san ku, kun san mu. Don haka ku za mu fara cin uba, ku za mu ragargaje, ba ta wa'incan muke ba, miskinai wanda ƙasƙantattu ne a wajen kuma ku da kuke iyayen gidan nasu, ta ku za mu ji. To wannan dukan da Iran ta yi musu a Jordan, sun ji dukan, saboda duka ne da ba su taɓa zata ba Iran za ta yi musu shi. To shine suka shirya, kamar yadda Central Command mai kula da hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya da ita manya-manyan jami'an Amurka suka ce, to fa suka sanarwa duniya za mu yi hari mai faɗi ga Iran, duka za mu daki ko ina a ƙasar. Har masoyan Iran a jiya da gaske akwai wanda sun girgiza saboda an ce B-52 kaza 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 kaza, amma wallahi har yanzu bibiya hare-haren nake, har yanzu ban ga inda harin ya tasiri ba waje ɗaya. Inda muka samu shine shahidan nan guda uku. Har yanzu hari ne da suke ta sanarwa duniya za su. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah ka ci gaba da bamu nasara, ka ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya.